Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu maras daɗi da ya faru a jihar Zamfara, inda 'yan ta'adda suka kai farmaki a ƙaramar hukumar Kauran Namoda, suka kashe wato kimanin mutum huɗu, sannan suka yi garkuwa da kimanin mutum 29, suka gudu da su cikin jeji. Wannan ya zo a daidai lokacin da cece kuce ya yawa cewa an kashe ɗan ta'adda Bello Turji. Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Al'ummar jihar Zamfara na cikin mawuyacin hali, inda suke ci gaba da fuskantar miyagun har-haren 'yan bindiga, duk da cewa gwamnati na kirarin cewa tana ci gaba da daƙile matsalolin tsaro kuma tana samar da tsaro a wasu sassa na arewacin Najeriya. Haka zalika, da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun gafaltu daga abin da ke faruwa na dawo hare-haren ta'addanci da ƙarfi a ƙasar. Misali, 'yan ta'addar Boko Haram waɗanda suka dawo da ƙarfinsu suke kai hari akan sansani na sojoji da ainihin wasu cibiyoyi na tsaro na ƙasar, gami da lalata motoci, lalata makamai, tare da kwashe wasu daga cikin sojoji har da makamansu su kutsa da su cikin dokar jeji. To haka zalika fa 'yan fashin daji su ma na ci gaba da wato cin yake cewa cin karensu ba babbaka, suna yin abin da suka ga dama, suna shuka tsiya iya san ransu a guraren da suke addaba. Misali, jihar Zamfara, wacce ita ce jiha wacce take mafi fuskantar hatsarce-hatsarce a halin yanzu na hare-haren 'yan ta'adda, ita da jihar Sokoto. Wani abu ya faru a karamar hukumar Kauran Namoda, inda wani da ake kira da suna wato Bello Kaura, wanda aka fi sani da Ɗan Sade, wanda Bello Kaura ɗan karamar hukumar Namoda ne, abin takaici ma ɗan sarkin karamar hukumar Namoda ne. Sarkin gargajiya na karamar hukuma to ɗansa ne, kamar da rahotannin Daily Trust suka nuna. Wannan Bello wato Kaura yana da tawaga ta 'yan ta'adda waɗanda suka yi sansani a kusa da wato Sabon Gari, duka kilomitoci ne ba masu yawa ba. A nan gurin yake da daba kuma yake addabar yankunan da suka hada da karamar hukumarsa da sauran unguwanni da ƙauyukan da ke makwabtaka da su da ma wasu ƙananan hukumomin na faɗin jihar Zamfara. Ɗan ta'adda Bello Kaura ya tashi ƙauyuka da dama da unguwanni masu yawan gaske, waɗanda sun hada da unguwar Sarkin Musulmai da unguwar Rogo da Yamutsawa. Haka zalika ya yawaita kai hare-hare da shi da tawagarsa akan wani ƙauye mai suna Kungirki da wato Sabon Gari. Duka waɗannan gurare wato Bello Kaura ya tashi waɗannan gurare ya kuma yawaita kai hare-hare a kai. Wani irin hari ne aka kai a ƙaramar hukumar wato Kauran Namoda? Daidai da abin da mutanen ƙaramar hukumar suka ba da labari waɗanda ganau ne, sun ce tun da misalin ƙarfe 1 na dare 'yan ta'addar yaran Bello Kaura suka kutsa cikin ƙaramar hukumar Kauran Namoda, suka fara mai kan uwa da wabi, inda suka fara bincike suna bi gida-gida, sun kwashe kimanin awanni 7 suna yin ta'asarsu. Abin takaici, kimanin awanni 7:30, tunda an ce tun ƙarfe 1 da ba su gushe ba har zuwa 12:30 na wato safe, har zuwa 12:30 na rana. A cewar mutanen garin akwai takaici, duk da cewa akwai sojoji a cikin garin, amma kuma ɗayan ta'adda ɗin suka je suka yi abin da suka yi, suka ci karensa babu baka, suka fice daga cikin karamar hukumar Namoda ba tare da wasu cikin jami'an tsaro sun iya tunkara su ba, ko dai saboda makaman hannunsu sun fi ƙarfin na sojojin, ko sojojin sun ji tsoron su ne. Hakan ce ta sa mutanen ƙauyen suka nuna mamakin su ƙarara game da yadda aka ƙyale su suka kwashe sama da awanni 7 a cikin ƙaramar hukumar Namoda, wacce a nan ake ganin ita ce ƙaramar hukuma mafi girma a jihar Zamfara ta biyu, ita ce ƙaramar hukuma ta biyu mafi girma a cikin jihar, kuma nan ne ake ganin an zuba tsaro sosai na soji, amma kuma irin wannan a ainihin wato ko ta kasance. Wannan hari bai daɗi ba, kamar yadda aka ce a wannan hari da suka kawo sun kashe kimanin mutum huɗu, duk da yake wasu rahotanni na cewa mutum uku, amma dai mutum huɗu. Daga nan kuma suka kama kimanin mutum 26 suka yi awon gaba da su. Daga mutum huɗu da suka kashe, har da mace guda ɗaya suka halaka, sannan suka da wani mutum wanda yake da mata biyu da yara uku, sannan suka yi awon gaba da su. Bayan nan gurin kuma ma dai waɗannan 'yan ta'adda yaran Bello Kaura sun kai farmaki a ƙauyen Kungirki a ranar Alhamis da ta gabata, inda a ranar da suka kai wannan hari sun kashe mutum huɗu kuma ma sannan suka kama mutum ɗaya. Wannan ya faru a ranar Alhamis. Washe gari suka turo da saƙo suna so a ba su kuɗin fansa naira miliyan 3 na wannan mutum, inda mutanen ƙauyen suka ce san ba su yadda ba, ba za su ba da ba, domin ba su da tabbas ɗin cewa wannan mutum yana raye. Suna ganin cewa 'yan ta'addar sun zo sun nemi kuɗin fansa ne bayan sun ainihin halaka shi. Haka zalika a ranar Juma'a, wato bayan sun yi wancan aika-aika ta ranar Alhamis, Ranar Juma'a koma dai sun sake tare hanya inda suka buɗe wuta akan sakataren karamar hukumar Birnin Magaji, inda suka raunata shi tare da kama babban ɗansa da wani mutum suka yi garkuwa da su. Banda wannan kuma ma sun ƙara tare hanya inda suka kashe direbobi guda biyu tare da kwashe fasinjojinsu da ba a san adadinsu ba su kutsa da su cikin daji. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan kaɗan ne daga wato abubuwan da ke faruwa a Najeriya a yanzu, kuma wannan shine yanayi mafi muni wanda aka shiga na matsalar tsaro ta kowace fuska, ta fuskar 'yan ta'addan Boko Haram da ta fuskar 'yan ta'addan daji waɗanda suke addaban mutane suke garkuwa da su. Tun daga nan zamu iya cewa gwamnati ta gaza wajen samar da tsaro a Najeriya. Da haka muna kira gwamnati da ta ƙara canza salo wajen mu'amalanta tsaro domin kawo wa 'yan ƙasa aminci da zaman lafiya.
Ka dubi jihar Sokoto, gabacin Sokoto, Sabon Birni, Gwaranyo, Isa, ko kuma Sabon Birni Isa, kwana 2 da suka wuce ƙauyuka 30 an bindiga sun kawace.
Ko shekaran jiya na ga
ɗan kallon mu ake ce mashi, yaron Turji ne kallon mu. Ƙauyuka 30 an kawace.
Na gane Kurawa, ina duk
su suka yi gudun hijira, wasu na cikin Gatawa yanzu, wasu na cikin Sabon Birni, wasu na cikin Isa, wasu ma sun dawo Shinkafi, wasu sun koma cikin garin Gwaranyo. To idan ka dubi gabacin Sokoto, Raɓa na da matsalar tsaro, Gwaro yana da matsalar tsaro, Tangaza na da matsalar tsaro, Gidan Madi na da matsalar tsaro, Binji na da matsalar tsaro, Isa, Silami, Sabon Birni tana da matsalar tsaro, Kebe na da matsalar tsaro, Kware na da matsalar tsaro, Gwadaba na da matsalar tsaro.
Silame ma tana da
Wa'annan Kusan ƙaramar hukumar mulki 11 zuwa 12.
ba ma kamar Raba.
Sannan inda matsalar tsaron Sokoto ya bambanta da Zamfara, Lakurawa. Akwai Lakurawa wa'anda wa'annan Lakurawa sun fito daga irin Mali ne da kuma Burkina Faso da Senegal, ba 'yan ainihin Najeriya ba ne.
yankin Gada
Shekaran jiya nan ana cewa wani gari, wani dai gari ne na cikin ƙasar Tangaza, sun kashe mahorauta 13 Lakurawa. So Lakurawa sun canza salo, suna sata shanu, suna sayarwa, suna uwa da wannan kuɗi suna so makamai.
Wato da farko sun fara da cewar a hitar da zakka a basu.
To yanzu sata shanu suka yi. To sannan kaga ga kuma su 'yan ta'adda su ne wa'annan bandit. Kaga matsalar Sokoto ma ta yi kamari Kan Zamfara.
akan ta Zamfara.
Amma wa ka taɓa ji ɗan PDP Aminu Waziri Tambuwal ko Maniru ɗan Iya ko wani babban ɗan siyasa ko ma Bafara da ɗan Bafara, wa ka taɓa ji Suleiman ko Yusuf Gada Yusuf Gada ko wa ka taɓa ji ya hito yana kira cewa a zo a sa dokar ta ɓaci su?
ko Yusuf ko
Ban ƙasa da ita kanta majalisar dattawa ta ƙasa da majalisar wakilai ta ƙasa su hattara da ɗan siyasa, domin wannan bai cikin tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya. So haka ina kira ga gwamnan Benue da gwamnan jihar Zamfara, wannan goron gayyata da majalisar wakilai ta ƙasa, kwamiti na an sa ƙorafe-ƙorafe na ƙasa ya gayyace su, kada su je. Gwamnan Zamfara, tsakani da Allah, duk wanda ya san ciwon kai ne dan jihar Zamfara, yana jin daɗin yadda yake gudanar da ayyuka. Sannan abu na biyu wanda ke sa duk wannan dambarwar da kake Matsala ta tsaro.
Ishin matsalar tsaro.
Matsala ta tsaro gadon ta yi. An fara matsalar 'yan ta'addanci, sata shanu, yi ma mata fyaɗe, kore mutane da garuruwansu, karɓar kuɗin fansa, ƙone garuruwa da satan mutane da kisa. An fara wannan abu shekara kusan 12 da suka wuce. Tun Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna. Ya yi iya kai ne bai kai ƙarshen matsalar nan ba. Bello Muhammad Matawalle yana gwamna, ya iya kai ne bai kai ƙarshen matsalar nan ba. Dauda yanzu ya isko wannan matsala, shi ma yana iya kai ne. Dukansu da Matawalle da Abdulaziz Yari da Dauda, babu wanda gwargwado bai iya kai ne ka matsalar tsaro ba. To amma matsalar da an ka jahilta ko kuma ta ka ƙara hasauta a jihar Zamfara, mutane suna siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara.
Ina so kai mana wannan ƙarin haske, Excellency, amma ina so mu taɓa, zan barka ka ci gaba da wannan ƙarin haske, amma kada in manta. Akwai mutanen da ke ganin cewar wannan abin yana da alaƙa da siyasa, tun daga jihar Sokoto kusan kowa ya san yankin Sabon Birni da yankunan Isa, Gwadaba, akwai ƙananan hukumomi da yawa da ake samun irin wannan matsala. A Kebbi ma akwai irin wannan matsala a yankin Zuru da sauransu, ana samun wannan matsaloli da ma sauran wasu jihohin, ana ganin Maiduguri ita kanta kuma ba a taɓa jin an ce a kawo dokar ta ɓace ba, ballantana maganar sauke gwamna. Baka ganin wannan yana da alaƙa ƙila da siyasar ƙasa?
Shi da nake yi maka bayani, siyasantar da matsalar tsaron da ake, sannan da wasu na ganin kamar a tunda an ce shi Dauda ba ɗan siyasa ba ne, bai san mutane ba, bai san harkokin siyasa ba, bai cikin waɗanda suka ganin su ka iya sa mutum ya zama gwamna ba Allah ba. Suna mamaki ya za a yau a ce shi a gwamna kuma na yawan ga ayyuka da yake. Idan ka dubi jihar Sokoto, gabacin Sokoto, Sabon Birni, Gwaranyo, Isa, ko kuma Sabon Birni Isa, kwana 2 da suka wuce ƙauyuka 30 an bindiga sun kawace.
Ko shekaran jiya na ga
Dan kallon mu ake ce mashi, yaron Turji ne kallon mu. Ƙauyuka 30 an kawace.
Na gane su ina duk
suka yi gudun hijira, wasu na cikin Gatawa yanzu, wasu na cikin Sabon Birni, wasu na cikin Isa, wasu ma sun dawo Shinkafi, wasu sun koma cikin garin Gwaranyo. To idan ka dubi gabacin Sokoto, Raɓa na da matsalar tsaro, Gwaro yana da matsalar tsaro, Tangaza na da matsalar tsaro, Gidan Madi na da matsalar tsaro, Binji na da matsalar tsaro, Isa, Silami, Sabon Birni tana da matsalar tsaro, Kebe na da matsalar tsaro, Kware na da matsalar tsaro, Gwadaba na da matsalar tsaro. Wa'annan kusan ƙaramar hukumar mulki 11 zuwa 12.
ba ma kamar Raba
Sannan inda matsalar tsaron Sokoto ya bambanta da Zamfara, Lakurawa. Akwai Lakurawa wa'anda wa'annan Lakurawa sun fito daga irin Mali ne da kuma Burkina Faso da Senegal, ba 'yan ainihin Najeriya ba ne.
yankin Gada
Shekaran jiya nan ana cewa wani gari, wani dai gari ne na cikin ƙasar Tangaza, sun kashe mahorauta 13 Lakurawa. So Lakurawa sun canza salo, suna sata shanu, suna sayarwa, suna uwa da wannan kuɗi suna so makamai.
Wato da farko sun fara da cewar a hitar da zakka a basu.
To yanzu su yanzu sata shanu suka yi. To sannan kaga ga kuma su 'yan ta'adda su ne waɗannan bandit. Kaga matsalar Sokoto ma ta yi kamari Kan Zamfara.
akan ta Zamfara.
Amma wa ka taɓa ji ɗan PDP Aminu Waziri Tambuwal ko Maniru ɗan Iya ko wani babban ɗan siyasa ko ma Bafara da ɗan Bafara, wa ka taɓa ji Suleiman ko Yusuf Gada Yusuf Gada ko wa ka taɓa ji ya hito yana kira cewa a zo a sa dokar ta ɓaci su?
ko Yusuf ko
Jihar Kebbi suna da matsala ta bandit ita ma, sannan suna da matsalar Lakurawa. Gehen Augi, gehen Argungu, gehen Kan Giwa suna da matsala ta Lakurawa saboda sun iyaka da jihar Jamhuriyar Sannan idan ka zo wajejen Yawuri, Sanga, Wara, Zuru, Sakaba Wasagu.
Nijar. Danko Wasagu.
Da Sakaba Wasagu yake local government, akwai Danko da take. To duka su kuma saboda sun iyaka da jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Umaru da dajin Birnin Gwari, su kuma akwai matsalar 'yan ta'adda da wannan ɓarayin daji. Wa ka taɓa ji waɗanda ke adawa, su ɗan adawa, ɗan jam'iyyar adawa su Adamu Aliero, wa ka taɓa ji yana siyasanta da matsalar tsaro in ma har da mota da wasan ciwon kansu ba? Sannan abun da ka ya ƙara haddasa, ya ƙara rura wutan matsalolin da ake cikin jihar Zamfara su ne dakatar da 'yan majalisar dokoki guda 10.
Me ya kawo haka a naka
majalisar dokoki na jihar Zamfara Bilyaminu Moriki ya dakatar da su saboda sun tashi cikin zauren majalisa sun yi magana kan sun jawo hankalin gwamna Ya mai da hankali kan matsalar tsaro. Gwamna zan za ka yi mashi adalci, ba wai gwamnan jihar Zamfara, gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Tambayar da zan sama mutane da 'yan siyasa da waɗanda ba su san tsari da kundin tsarin mulki na Najeriya ba, wa a kwamandan askaran Najeriya? Kwamandan askaran Najeriya shine Bola Ahmed Tinubu.
shugaban ƙasa
Shine da Turanci ake cewa Commander in Chief of Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Service chiefs gaba ɗaya shine dakaru ko rundunar tsaro gaba ɗaya ta ƙasa ya ta'allaka ga shi shugaban ƙasa Kanada.
na tsaro Chief of Air Staff, Naval.
Shugaban sojoji na sama, shugaban sojoji na ƙasa, shugaban sojoji na ruwa, shugaban 'yan sanda na ƙasa, shugaban 'yan sanda na farar kaya masu bincike shi ake cewa DSS, shugaban NIA masu binciken abubuwan da karuwa ƙasashe da sauransu, shugaban EFCC don suna cikin rundunar tsaro ita ma, mai ba shugaban ƙasa shawara, abin nan shugaban custom, shugaban immigration, shugaban abin nan Prison service, gidan gyara hali, shugaban masu yaƙi da fatauci da ƙwaya, Duk shi ke naɗa su, kuma shi ka da kuma shugaban civil defense, duk shi adda hurumi, shi adda ƙarhin iko na ya naɗa su.
NDLEA. inda fatauci da safarar miyagun ƙwayoyi.
Gwamna bai iya ba kurtun ɗan sanda umarni, gwamna bai iya ba kurtun soja umarni. Saboda haka wanga matsala ta yaƙi da 'yan ta'addar ta'addanci a Najeriya, custom ya kamata su ware damce, su gano, su hana shigowa da makamai, askabirin makamai da miyagun ƙwayoyi.
Sai dai amfani da wata riga da Allah ya bashi. Suna ƙoƙarin su za a ce dai daidai
Sannan su kansu immigration su hana boda tsallakowa da waɗanda baƙin habre suke shigowa, waɗanda ba 'yan Najeriya ba tare da takarda ba ko shaida. Muna da bodoji waɗanda doka ta aminta da su, sama da ƙasa da ruwa da abin nan ta ruwa da ta abin nan hilin saukar jirgin sama.
Filayen jirage.
290. Amma muna da abin da ake ce ma illegal route, haramtattun hanyoyi.
Haramtaccen hanyoyi da ake kuce a shigo.
1,390 wadda ake shigowa da waɗanga miyagun makamai da miyagun ƙwayoyi da 'yan ta'adda, ba don komi ba saboda bodojinmu, iyakokinmu sake suke.
miyagun Sake suke.
Saboda haka wannan mutum ya zo ya ta'allaka matsalar tsaro ga gwamnan Benue, ga gwamnan Zamfara, ga gwamnan Plateau, ga gwamnan Rivers, ga gwamnan Yobe, ga gwamnan abin da Borno, Maiduguri. Yanzu bari in baka misali. Boko Haram, mutum 300,000 'yan Boko Haram tubabbi waɗanda suka aka yi bikin dawarsu, 300,000 daga Sambisa.
300,000.
Tubabbi waɗanda sun kai tuba. An yi ƙididdiga, an kashe mutum 40,000 tun da an ka fara faɗan Boko Haram shekara ta 2009, wajen shekara 16 yanzu.
Dubu
An kore garuruwa, an wace garuruwa da yawan mutane wanda kai mutum miliyan 2.
Miliyan 2 garuruwa.
Jiya jiya wajejen Chibok, wajejen Dapchi, wajejen Buni, inda base na sojoji, abin nan ake ce mashi Sansanin sojoji, yan ISWAP da ISIS da Boko Haram suka je suka tabka faɗa da su na bala'i.
Sansani. Su suka same su.
Suka same su.
Wato yana ɗaya daga cikin
Suka ƙwaƙƙone motocin yaƙi, suka kashe sojoji, an ka ta fafata tsakaninsu. Suka kashe sojoji. Gwamnan jihar Borno ya yi kira ga gwamnatin tarayya cewa an hangi a dutsen Mambila da Timbuktu da Tumbus a dajin Sambisa, cewa ana ganin wa'annan 'yan ta'addan na Boko Haram da ISWAP da ISIS Da Ansaruddin suna zuwa suna sake haɗa sansani har da motocin yaƙi. Gun truck ɗin wanda aka
Wanda ga duka alamu suna wani shiri da makila wargaje yankin suke son su yi.
Wanda ya kira ga cewa idan ba a tattare wannan abun da wuri ba, to a jihohin arewa za su cikin masifa. Domin lokacin da Boko Haram sun ka taso, sun kawo hari cikin Abuja, sun kawo hari cikin jihar Niger, sun kai hari jihar Kogi, sun kai hari jihar Sokoto, sun kai hari jihar Kano, sun kai hari jihar Kaduna, sun kai hari duka arewa maso gabas.
Sun kai hare-hare.
Ya ce to idan ba a tare wannan abu da gaugawa ba, za a samu matsala. Wani daga fadar shugaban ƙasa ya to ana ce mashi Buwala, da kuma minista na watsa labarai na ƙasa suka zo suka karyata shi, suka ce ai wata 18 da sun ka wuce akwai zaman lahiya a jihar.
To magana wata 18 da magana Da magana jiya da ta yau ai ba ba ɗaya bane.
Ka gane ko? Duk yini na Allah, duk yini na Allah ana kai hari so huɗu a cikin ƙasar Maiduguri, ƙananan hukumomi 17, Gwoza da Gwoza da Gamboru Ngala da suna dai da yawa da yawa, Konduga da sauransu, duka suna hannun ikon Boko Haram. To saboda haka abubuwa ne yanzu nan jihar Kogi wasu sun ciro Mamuda. Mamuda Aka ce masu su ma 'yan ta'adda ne.
Cikin Kogi.
Jiya a garin Mariga, yana da mutane a garin Mariga.
Mariga ta Niger.
Mariga ta Niger. An hangi 'yan ta'adda sun fi su sama da 300 da babura sun tsallako, sun biyo titi wa.
Kamar gwamnati na taya.
Sun biyo titi, sun ratso ta Kwantagora, sun shigo Kampanin Bobi da Wamba zuwa ƙasar Mariga. Lahiya lau.
Babu wani hargitsi ko tashin hankali
Babu wasu jami'an tsaro ko ta ƙasa ko ta sama ko ta wani abu wanda aka ce a ce a yaƙe su.
da suka wargaɗe su.
Yanzu haka magana nake maka, jiya jiya.
Kuma kila sun shiga daji su yi batan dabo su je su ci gaba da shirye-shirye.
Ana gaya maka yanzu daga jihar Zamfara sun ka taso, daga dajin birnin, daga Zamfara suka taso suka shigo dajin Birnin Gwari, domin an yi sulhu tsakanin jihar Kaduna da barayin Birnin Gwari, suka keto suka dawo cikin jihar Niger.
Niger. To.
To sai ka zo ka ce yanzu sai ka ce a sa dokar ta ɓace Niger ko kai idan ana kiraye kira a sa dokar ta ɓace gaba ɗaya, kashi 2 bisa 3 na arewa kuma jihohin Najeriya sai an samu dokar ta ɓace.
Su ma yanzu sulhun Duka jihohin arewa.
So mu abin da mai kiraye kiraye, shugaban ƙasa da ita kansa majalisar dattawa ta ƙasa da majalisar wakilai ta ƙasa su yi hattara da ɗan siyasa, domin wannan bai cikin tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya. So haka ina kira ga gwamnan Benue da gwamnan jihar Zamfara, wannan goron gayyata da majalisar wakilai ta ƙasa, kwamiti na an sa korafe-korafe na ƙasa ya gayyace su, kada su je.
Kana ganin cewa
Kada su je saboda ba su da hurumi. Gwamna yana da abin da ake cewa constitutional immunity. An hana a kungin Rigar kariya.
Yana da rigar kariya. Na Na ba za a kai mishi gayyata a hukumance ba.
Kundin tsarin mulki na Najeriya kariya. A hukumance ko kotu.
Ba za a gayyace shi kotu ba saboda kar a tada mishi hankali.
To sai ka auna. Sai ka auna ƙarhin kotu da ƙarhin majalisar wakilai ta ƙasa, kwamiti ma. Sannan sai ka zo ka ko su kuma 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara da na jihar Benue, ni ina ba su shawara da su ko je su yi sulhu da 'yan uwansu 'yan majalisa, su koma bakin aikinsu, musamman na Zamfara. Wallahi na Zamfara waɗanda ke yaudarar su ake yi, domin abin da yasa ake yaudarar su, wannan 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara su 14 su ne suka yi mubaya ga gwamnati da kuma kakakin majalisa Bilyaminu Moriki. Su kuma waɗannan su tara suke. Sannan cikin su tara, shida 'yan jama'iyyar PDP ne, uku ɗaya 'yan jama'iyyar APC. Gaba ɗaya ita kanta majalisar dokoki ta jihar Zamfara, 'yan jama'iyyar APC guda biyar ɗaya akwai 18.
Duka na PDP ne.
Eh, guda ya rasu na APC, duka na PDP ne. To me zai hana su zo su shirya da 'yan uwansu?
Su sulhunta.
Sannan ga tsari na majalisa, kashi 1 bisa 3 na majalisa su da damar su zanna su yi rinjaye, su yi abin da ya shafi majalisa.
Shi ke shi da rinjaye.
Sai in za a cire gwamna ko sai in zai kai kasafin kuɗi aka buƙatar kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisa. To su wa'annan 'yan majalisa, ni cikakken ɗan siyasa ne ni, kuma na san hukunci, ina da ilimi, na waye, na riƙa har national secretary na jam'iyya APGA, na yi kuma sakatare na amintattu na jam'iyyar APGA. Na zanna cikin mu 492 2014 National Compact, taro da aka gangami na ƙasa. Muka zanna muka sake shata makasar ga sabon tsari.
Tsari na jam'iyya.
Mun ba da shawarwari, a'a, na gaba ɗaya wanda ya shahi shirye-shirye na ƙasa, wanda ya shahi dokoki, wanda wanda tsohon Idris Kutigi, Allah ya ji kanshi, tsohon babban joji na Najeriya, shi ya shugabance ma lokacin Goodluck Ebele Jonathan shekara 2014.
duka na ƙasa gaba ɗaya.
Na san dokokin ƙasar ga yanda suke. Saboda haka ni sharar nake ba su, su dawo bakin aikin su. Gwamna, shugaban ƙasa bai da hurumin cire gwamna, gwamna bai da hurumin cire zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar mulki. 'Yan majalisa ba su shiga aiki 'yan majalisar wakilai na ƙasa, 'yan majalisar wakilai na ƙasa ba su shiga cikin aikin 'yan majalisar dattawa na ƙasa. Kowa akwai abin da ake ce ma separation of power. Executive su ne masu zartarwa, legislature su ne masu yin doka, judiciary su ne alƙalai, ma'aikatan shari'a. Kowa kundin tsarin mulki na Najeriya ya gindaya mashi yadda zai ayyukan shi. Saboda haka sashi da 305 na kundin tsarin mulki na Najeriya bai ce ma shugaban ƙasa kawai je ya cire gwamna ba ya sa kantoma ba. Sannan sashe na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ɗaya ba da damar na 'yan majalisar dokoki
su iya cire gwamna
in kuma laihi ya tabbata. Sashe na 195 na kundin tsarin mulki na Najeriya shi kuma shi ya ce ga adadin lokacin da gwamna zai yi a ofis ɗin shi, kuma ga dalilan da zai sa a sauya gwamna, shine idan aka tsige shi, idan ya aje aiki karan kai ne, idan ya mutu, idan ya zo ya zama Incapacitated, ya samu nakasa, kamar irin yadda dan baba sun ta faɗo da bisa jirgi ya samu nakasa, ko kuma in adadin mulkin shi ya ƙare.
Ko ya samu wani naƙasu. samu wani naƙasu da ba zai iya
To sai ka dawo sai ka auna abin da faru Rivers haka ta kasance, abin da aka so ya faru Zamfara haka ya kasance. Saboda haka ya kamata da shugaban ƙasa da 'yan majalisa da 'yan siyasa da mutane ma su mai da hankalinsu me ake ce ma kundin tsarin mulki. Yanda musulmi zai zanna karanta Alkur'ani, to tsaya karanci dokokin ƙasa ta yi. Yanda Kirista, mabiyan addinin Kirista, zai karanta Bible, shi ma ya tsaya ya fahimci me ake ce ma dokokin ƙasa domin ya taka tsantsan, ba wai saboda biyan wasu bukatoci na siyasa a ɗora ɗauko sojojin haya ana ba su kuɗi ana zanga-zanga, majalisar wakilai ta ƙasa a cire gwamnan Benue, a cire gwamna abin nan Zamfara. Gwamnan Zamfara, tsakani da Allah, duk wanda ya san ciwon kai ne dan jihar Zamfara yana jin daɗin yadda yake gudanar da ayyuka. Gwamnan jihar Zamfara yana ayyukan shi bisa natsuwa. A bari sai shekara ta 2027 ta yi, lokacin zaɓe ya yi, a zo duk wanda ya gana ya isa ya jayayya da shi. Shugaban ƙasa kamar shi ma kai ne Bola Ahmed Tinubu yana buƙatar lokaci.